Ɗaya a riƙon da ba asiri ba, duk wanda ya ci amana ba zai ji daɗi ba. Da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya. Tsami da tsandor hawansa dole sai sauri, ba zai cutar da kowa ba. Zaman ku yayi tauri cikin gidan ka yayi tsauri, ba zan gaya wa kowa ba. To zuciya ba za ta samu sanyi ba, abotaka da dangin kuna ma ba ta yi ba. Mai cin amana ba za ya tsina na komai ba, a hankali ba za a je da sauri ba, ya idaniya ba za su raina fatu ba.
Anti, kin ga irin cin mutuncin da ya yi. Anti, kin ga irin wulaƙancin da ya mun. Wai saki, bayan saki ma kuma har da cin mutunci. Saboda mutum nan shi yasa tun farko ban so auren shi ba. Mutum ne wanda ba abin da ya sa a gaban shi sai tsubbace tsubbace. Ba shi da ilimin addini a tare da shi yana boko. Don haka mutum nan ba abin da ba zai iya aikatawa a rayuwar shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da haka anti, ni wannan biyowa ne ta gidan nan. Ki bani kuɗin moto kawai na koma gida.
Abin da za a yi, ai ba zai yi ki je gida yanzu ba. Kika je gaban su Umma kuma yanzu ai hankalin su kuma tashi zai.
To anti, ai abin da zai faru ya riga da ya faru. Me amfanin zaman? Ai gara kawai na koma nake gani. Ko ya ke kika gani?
Kin ga ki bari Mustapha ya dawo. Idan ya dawo sai mu san yadda za mu yi wa al'amarin. Idan zai gyaru sai mu san yadda za mu yi a gyara. Ita rayuwar aure ga baki ɗayanta haƙuri ne yake tafiya da ita.
A'a anti, ni fa wallahi dama ba son zama nake da wannan mutumin ba. Saboda gaba ɗaya ba irin mijin da ya kamata a ce an zauna da shi ba ne.
Ki daina faɗa haka Karima, na riga na sani.
Malam Almu, dama ba wai na kira ka ne ko don wani wannan ba, na kira ka ne mu tattauna kan wata magana. Eh, nake son ji wai menene ya shiga tsakanin ku haka har abu ya tsauri.
Karima, wannan yarinya ba ta da mutunci. Alkur'an ba ta da mutunci. Ai ni ta ɗauka za a yi min wani gwalangwaso, ni ba ta san cewa macen ba a bakin komai take a gurina ba. Ita ce ta 24 nan da kake gani. Tana yi min abu na ƙara mata lamba. Wannan yarinyar da kake gani ba mutuniyar kirki ba ce. Sanyin jiki inda ka san wacce ta haɗi hawainiya. Tashi kawar ruwa sai ta ɗau minti 30 ba ta kawo ba.
Yarinyar da take mana girki a nan?
A to ai kai ta kawo maka. Kai ta kawo maka tunda kana da cocila. Ni cocilan ce da ni? Malam makaranta ne Eh, ai ina nufin kuɗi.
Ba mai cocila ba.
Kai ai tunda kana da kuɗi sai komai sai su yi maka.
To Allah ya kyauta.
Ni malam makaranta ne.
To malamin makaranta na Muhammadiya ko na primary?
A'a, ni malamin tsibbu ne.
Tsibbu?
Eh, ina buga ƙasa.
Ikon Allah.
Ta zata mace wata daraja ce da ita a gurinmu. In na buga ƙasa yanzu sai in samu wata. Dawowa nai wata rana sai na kama ta. Kama ta nai tana waya da ƙawarta. Wai ni wai caka mata ni akai. Wai an caka mata an aura mata tsoho. Na ce yo yarinya ni wai ita burinta ta auri yaro. Ta ce in yaro ne je kike auri jariri. Na sake ki. Na ƙara ta gaba. Kuma Ni ba wani abu ne a gona, duk macen da na saki ba ta fita da kayan ɗakinta.
To Malam dan
Da su zan sayar in aure wata.
Suka bar kayan ɗaki, ai na ga ba kamar ba kai ne kake musu ba, ko kai ne kake yi?
Aha. To da suka yi kuɗin da na kashe fa. Aw.
Allah ya kiyaye.
Ha?
Na gode.
Zancen banza.
Allah ya saka.
To godiya nake ni ma.
Eh, dama abin da yasa na kira ka kenan da wannan.
Ai wannan magana haka take. Ba daɗi a ciki. Ni wata ba wata aba ce a gona.
San da wuta.
Zizi? Ko kuma in ce zi, ni ma nan taɓa. Na yara.
Har ka bani dariya kam.
Ya haka ne, me ya na ga jikinki a sanye, lafiya dai ko?
Wallahi wani ina neman wata alfarma ne a gurinka.
To, ina jinki.
Maganar Karima ce. Ina ga idan babu damuwa, ina so ta ci gaba da zama da mu a nan. Ko Allah zai fito mata da miji har ta yi aure idan ta gama iddarta.
To ki yanzu.
Kuma ka san yadda matsalar gidanmu take. Ko ba gaskiya ba?
Yanzu ki da Allah da Annabi zai akan wannan alfarman da kika taso takanas ta Kano kika zo hannun kike sanar da ni kina da matsala? To da ban biya miki matsalan ki ba, kike ganin zan iya biya ba? Wannan ba wani matsala ba ne, Allah ya kawo ta lafiya. Kin ga har kya samu dama ma ta dan yi taya ki waɗansu aikace aikacen na cikin gida ko?
Haka ne kan.
Sai kuma me?
Shikenan.
Kin tabbata? Eh?
Na gode, Allah saka da alkhairi.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Mu sanyi ba abotaka da dangin kuna ma ba ta yi ba, mai cin amana ba za ya tsina na komai ba a hankali.
Ba Karima kanwa Zainab aurenta ya mutu.
Karima?
Kwarai kuwa, yanzu haka tana nan gida.
A yanzu auren na Karima ya mutu?
Kwarai kuwa.
Gaskiya ba da labari. Amma ko da yake ban yi mamaki ba. Mijin da Karima ta aura fa ɗan tsibbi ne.
Kai?
Na rantse ɗan tsibbi ne, bai da wani aiki sai ya auri ƙananan yara bayan wata ɗaya biyu ya sake su. Dama wannan auren ne na san ba lallai yi wani lastin ba. Amma kuma kin san ina mamaki fa. Duk yadda muke da Zainab a ce ta kasa kira na ta gaya min wannan maganar.
Wallahi.
Gaskiya to duk ba wannan ba ma. Ya za a yi a ce kuma ta koma gidan Zainab da zama? Bayan ita da Zainab ɗin kusan kankan suke, girman su ɗaya. Eh, har mata su tafi Zainab wasu abubuwa. Ina ganin wannan abubuwan an yi kuskure a cikinsa, amma zan je in samu Zainab ɗin mu tattauna akan haka. Mu tattauna.
Gaskiya dai kam.
Saboda ta san yadda za a yi, amma hakan ba zai yi ba gaskiya.
Gaskiya.
Zan mu tattauna a kai.
To shikenan. Na gode.
Shikenan, ba da Sai na ƙara dawowa.
Aha, yau.
Za ya tsina na komai ba a hankali ba za a
Zainab. Duk wanda ke ganin anya ba a yi kuskure ba. Tun da fa aka ce auren Karima ya mutu kuma ta dawo gidanki da zama. Nake ganin ba ku a samu matsala a wannan lamarin ba.
Babu komai Maimuna Aƙilu. Kin san fa shi Mustapha mutum ne mai son wasa da dariya da kowa ma, ballantana kuma Karima kin san ƙanwata. Ba ta da matsalan komai.
Haka ne Zainab. Amma kina ganin irin abubuwan da suke faruwa a garin nan. Ya kamata a ce hakan bata faru a gidanki ba.
Na sani Maimuna. Amma ki kwantar da hankalinki. In Allah ya da babu komai, ba abin da zai faru.
Zainab, ba za ki gane abin da nake nufi ba. Amma ina miki addu'ar kada Allah ya kawo abin da nake miki tunani.
Addu'a dama ita ya dace ki. Abin da ya kamata kenan ki.
Shikenan ai, ni bari in koma.
To shikenan, bari mu je in kawo miki ruwa ma, ni na ma manta.
Wallahi ki bashi na ƙoshe nake daga makaranta na fito. Ki san Fadila na zauna zaman sha ba ta da haƙuri, yanzu yanzu nan za ki ga ta bugo kafa ta zo gidan nan, shi yasa gwara kawai in je in same ta tun kafin ma ta zo nan ta.
Haka ke da mun ke kullum in dai kin zo kin dinga kawo uzuri kenan. Da mun ke da kin zo kawai za ki kawo uzuri.
To ai dai a zo a gaggaisa ne hajiya, kuma an gaisa.
Shi ne saboda tsabar koro ko ki cika min katon kofin nan ke kanki.
Ragowar ta kenan na juye maka. Ka san da mun kai ka buɗe kayanka ka sha. Ka san kuma yadda ka ajiye.
Ya shi ke.
Idan ka gama shanye madarar taka, ina so mu yi magana da kai.
Amma sai na gama ba za ki iya faɗa min me yake faruwa.
Na shiga ɗaki na ga wasu sababbin atamfofi da kaya dai niki-niki a kan gado. Na menene kayan?
Waɗannan atamfofi da kike gani na wata sabuwar matata ne da zan aura, na saya mata, to sai na ajiye su a nan kafin a kai mata.
Sabuwar mata kuma? Zance kake yi kai ma. To wace ce sabuwar amaryar taka?
Ah, to wace ce ko in banda Karima?
Ka san har ka sa ƙirjina ya buga?
A haba, na da zaki ce kawai su zo?
Gaskiya kana da jada.
To ke yanzu Zainab, in banda abinki, yarinya na fa daga gidan miji ta fito kuma ta gama idda. Sannan duk kayan da take saka ba wai sababbin kaya ba ne, kaya ne da fito da su daga gidan mijinta. To me yasa ba za a saya mata sababbi ba dan koda wani dan bazawari zai ganta? Ko?
Gaskiya kana shagwaɓa Karima da yawa.
Ya kwa.
Haka ne kam.
Ya kwa.
To an gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Ba wannan godiyar.
Allah ƙara arziki.
Ai Karima kanwarta ce, kin ga kuwa abin da zan yi wata ta jini ya kamata in mata tunda ita ma kanwarki ce ko?
Haka ne kan gaskiya.
Ke dai kawai Allah ya samu dace, Allah kuma ya kawo mata miji na gari.
Amin ya Allah.
Da zuciya ɗaya a riƙon da ba asiri ba. Wanda ya ci amana.
Karima. Wallahi mun fito kenan.
To. Na'am.
Ki tashi ki je ki gyara ciki.
Kin ga irin abin da nake gaya miki ko? Ta ci kwalliya ta samu guri ta kame ko dai da ita zan tafi unguwan nan ne ki dan koma gefe ki zauna.
To ai ga fili ga mai doki, kin ga mai doki.
Ai haka yana ɗaya daga cikin abin da nake faɗa miki kenan. Taso mu tafi ko?
Lallai kan wace ni mai ido ba ɗan ciki. Ka duba fa ka ga yadda matarka ta sha kyau, sai ka ci wanda za ta je gasar sarauniyan kyau.
A to gaya mishi dai kai ya ka gani. Ta ji tsoro.
Ina wata rawar tafiya nake. To sai mun dawo.
To sai mun dawo ka da lafiya.
Ya tsinana komai ba a hankali
To, Karima, kin ce za ki magana da ni, shi yasa na ce to na ɗan zagayo ta nan ko? Me yake faruwa?
Haka ne. Haƙiƙa zuciyata tana kasancewa a cikin farin ciki da jin daɗi. Ba don komai ba, sai dai irin kulawar da kake nuna min a cikin gidan nan, da irin ɗawainiyar da kake yi da ni tun kafin na dawo gabanka. Ya Mustapha, ina jin daɗin irin abubuwan da kake min da irin fifita ni da kake yi fiye da matarka a cikin gidan nan. Hakan ta sa wa'innan abubuwan da kake min suke ƙara sa zuciyata son ka da ƙaunarka a cikin raina. Ya Mustapha, ina son ka.
Da Allah, Karima, kada ki a ce wai irin zolayar da nake miki zaki zo kira ma a gurin nan.
Ya Mustapha, ba zolayanka nake yi ba. Sirrin da yake cikin zuciyata nake gaya maka. Saboda na yi na yi na fahimtar da kai abin da yake cikin raina, amma kullum sai ka dinga nuna min kamar baka san me nake nufi ba. Wallahi ina son ka.
To, masu iya magana sukan ce to amma dai bari in yi shiru. Duk da dai ban gama fahimtar me kike nufi ba.
Sannu a hankali za ka gane abin da nake nufi.
No, shikenan kawai zan iya tafiya?
Tun yanzu? To shikenan. Mu je.
No, sai dai ko ki bi ta nan ni in bi ta nan. Ki zaɓi inda kike so.
To shikenan, zaɓi ta inda ya maka.
To ni na bi ta nan.
Da zuciya ɗaya a riƙon da ba asiri ba, duk wanda ya ci amana ba zai ji daɗi ba. Da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya,
Assalamu alaikum. Karima, yana ga mamaki ya sauka akan fuskanki saboda kin gani.
Gani ne baka saba dawowa irin wannan lokacin ba.
Na zo ne in ga wani abu da fuskata take muradin ta gani.
Sai gashi kuma sa'a ta kwance ƙawance da kai. Don har yanzu Anti Zainab bata dawo ba.
Ni fa ke nake nufi ba ita ba.
To, ni kuma? Ni da ka bula wa ƙasa a ido, ka ɗauke kanka akan abubuwan da nake nuna maka, ka ɗauke hankalinka saboda kan ma ka kalle ni ka tausaya mu.
Ba za ki gane me nake nufi ba.
To na ji. Yanzu dai bari na je na kama abu ka sha.
Ina buƙatar ki kawo min Five Alive mai ɗan tsami-tsami.
Okay.
Da zuciya ɗaya a riƙon da ba asiri ba, duk wanda ya ci amana ba zai ji daɗi ba. Da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya.
A'a. Sannu da dawowa.
Yawwa.
Ya na ga ranka a ɓace. Lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau. Ina Karima?
Saboda ba Karima ba ne ya sa duk ka ɓata ranka haka?
A'a, na
Sannu da zuwa ya Mustapha. Ka dawo kenan.
Wallahi na dawo ya gida.
To sannu da zuwa.
Karima, kin ƙarasa abin da na ce ki?
Wallahi girkin nake ban ƙarasa ba. Amma yanzu zan je na ƙarasa ina zuwa. Ya aiki.
Ayya, sannu kin ji dan kira ya wasanni dan na san ke ce kike aiki ta kullum wannan tana zaune da waya. Na ga wani saboda an danka mama ta danka miki amanar ta ne shi yasa na ga ya kamata a ce ana ba ta kulawa sosai.
To amma dai ka san ai tana cikin gidan nan ba inda take zuwa.
Eh, na sani to amma dai
Bari in kawo maka ruwa to.
Ok, daga nan ki ɗauko babban gyale.
Da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya.
Bahaushe ya yi gaskiya da yake cewa mai mace ɗaya aminin gwauro ne.
Ke ma kin yarda da hakan kenan.
A'a, ba fa ni na faɗa ba, Bahaushe ne ya faɗa. Ai na ga tunda anti ta tafi anguwa, gabaki ɗaya ka wani zama gwauro a cikin gidan nan.
Ai tun da kika faɗa ke ma kin ga kin yarda da shi kenan. Na yarda tabbas ni goro ne yanzu. Tunda yanzu haka ma yunwa nake ji.
To, kana jin yunwa amma ina cikin gidan nan ba ka iya gaya min abin da kake so ba? To yanzu me kake so na je na kawo maka?
Duk abin da zaki iya ci. Ina buƙata a kawo min zan ci.
Ka yadda da zaɓi na kenan, ko me na kama za ka ci?
Ƙwarai kuwa. Ka. Gaskiya mata kina da haƙuri. To, kin ci kwalliya, Kin sa kaya mai kyau amma anti ta fita ta bar ki ke kaɗai.
Ba fa bari na tuni kaɗai a cikin gidan nan ba. Tun daga ka, kuma ina tunanin ai gobe za ta dawo ko?
To ni mai zama ne, ni ma ni da zan fita in barki. Eh?
To yanzu fita za ka yi kenan.
Kwarai kuwa, ni zan tafi. Sai na dawo ko?
To a da lafiya.
Ah, haka ma kawai zaki ce mu. Ba za ki ce a'a jira nan da ko wani gyale na mu tafi tare ba? Yanzu irin wannan kwalli da kika ci a cikin gida ke kaɗai za ki zauna? Tashi ki je ki ɗauko gyalen ki ki zo mu tafi.
Kai fa dama haka kake, ka bi kai ta wani kwaɗa kyau na kwalliya ta kaza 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 kaza. Ko dan ka ga Anti Zainab ba ta nuna wani kishi akan wannan maganganun naka.
To amma tsaya. Idan ban ga kwalliya ba zan yi magana akan kwalliya ne? Tashi ki je ki ɗauko gyalen ki mu tafi mu fita yawo. Ni ma na fasa fita aikin yau. Ɗauko gyalen ki mu tafi. Sauri ki nake jira. To ya ne?
Kai nake ji ya aka yi.
Awa.
Ya aka yi.
Alhamdulillah wallahi. Ya nake jin motsin kamar shigowa ne.
Ni ma fa kamar na ji motsin nan.
Tashi. Eh, sauri.
Ni fa na leƙa gaba ɗaya amma ban ga kowa ba.
Baki kowa ba? To kin ga. Sai an jima. Kin san shi motsi na farko in aka ji to in ka kafin ka biyu ka wuce.
Irin wannan tsoro haka?
Me kike daga murya? Ba daga murya yarinya.
Karima, ya aka haka ta faru da ke?
Ban gane ba anti. Tun muna asibiti na ce ki gaya min amma baki ce min komai ba. Me yake faruwa ne?
Ki bani amsa abin da na tambaye ki tukunna.
Haba anti, ni ce fa bani da lafiya. Kuma tun fitowarki daga ɗakin likita, na ga gaba ɗaya yanayinki ya canja. Kin koma kamar ke ce mara lafiya.
Likita ya tabbatar min da cewar kina ɗauke da juna biyu. In ki duba takardar nan. Karɓi ki duba mana. Karɓi mana.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa.
Ah, malam, me yake faruwa ne na ganki kamar cikin damuwa?
Kai dai bari homi, ba komai. Kawai dai abin da nake so da kai. Kai dai ka ci gaba da yi mana addu'a kamar yadda ka saba.
To ai ke ma kin san dama addu'a ina yi, ko? Amma ina zan so in ji abin da yake damun ki.
Haka ne. Ka dai san ba abin da nake ɓoye maka ko? Bayan ka fita da safe, ka bar mu za mu tafi asibiti.
Eh.
Mun je asibiti, likita ya gwada ta, ya tabbatar min da cewa tana ɗauke da juna biyu. Wannan dalili shine abin da ya ɗaga min hankali.
Ina ita Karima take?
Tana ɗaki a kwance.
An kira wuta.
Da Allah ki buɗi baki ki yi mana magana. Ba kuka za ki tsaya kina yi mana ba.
A'a, Zainab, bai kamata irin ki ɗan riƙa yi mata tsawa ba saboda hankali ya kamata a bita ko?
Yanzu ita za mu tsaya muna lallaɓawa tukunta mana bayani?
To ko dai daga gidan tsohon mijinta ta zo da cikin nan ne.
Wannan wace irin magana kake yi? A gidan nan fa ta kammala iddata, ba abin da ban sani ba kuma ka san komai.
Karima, tashi ki je, za mu ɗan yi wata magana ne cikin ji?
Yanzu fi sabilillahi haka zaka ce mu tsaya mu lallaba yarinya tukunta gaya mana abin da yake ɗauke da ita?
Zainab, ita rayuwa idan irin wannan abin ya faru a cikin gida, a hankali ake bi a warware matsalan ba tare da na waje ya ji ba. Ta inda aka hau ta nan ake sauka. Ko?
To amma ka san dai ba yarinya ce karama ba. Ba yanda za a yi mu tsaya muna lallaba ta sai ka ce wata yarinya.
Na sani, ki bar ni, ki bani kwana 2 zan lallaba ta in tambaye ta a hankali. Ai tana ba ta ɓoye min waɗansu abubuwan nata.
Shikenan.
Ci amana ba zai ji daɗi ba. Da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya. Tsami da tsandor hawansa dole sai sauri ba zai cutar da kowa ba. Zaman ku yayi tauri cikin gidan ka yi tsauri ba zan gaya wa kowa ba. To zuciya ba za ta samu sanyi ba. Abotaka da dangin kuna ma ba ta yi ba. Mai cin amana ba za ya tsina na komai ba. A hankali ba za a je da sauri ba. Ya idaniya ba za su raina fatu ba. Da zuciya ɗaya a riƙon da ba asiri ba, duk wanda ya ci amana ba zai ji daɗi ba. Da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya.
Tsami da tsandor hawansa dole sai sauri ba zai cutar da kowa ba. Zaman ku yayi tauri cikin gidan ka yayi tsauri ba zan gaya wa kowa ba. To zuciya ba za ta samu sanyi ba. Abotaka da dangin kuna ma ba ta yi ba. Mai cin amana ba za ya tsinana komai ba. A hankali ba za a je da sauri ba. Ya idaniya ba za su raina fatu ba. Tsami da tsandor hawansa dole sai sauri ba zai cutar da kowa ba. Zaman ku yayi tauri cikin gidan ka yayi tsauri ba zan gaya wa kowa ba. To zuciya ba za ta samu sanyi ba. Abotaka da dangin kuna ma ba ta yi ba. Mai cin amana ba za ya tsinana komai ba. A hankali ba za a je da sauri ba. Ya idaniya ba za su raina fatu ba.